Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A yayin da 'yan magana ke wa lakabi da siyasa da katifa amarya mai ɗauko ki daban mai more ki daban. 'Yan siyasa sun fara hasashe kan yadda 'yan shan kai suka fara ƙoƙarin ciki cikin shigowa gwamnatin Abba Gida Gida, waɗanda tun a baya ba da su aka sha wahala ba aka yi azumi na shekara da shekaru ba. Muna nan tafa da ƙorafin wasu Fulani makiyaya a garin Gwarzo da suka zargi hukumomi da cefanar musu da burtali, inda suke nan suke ta gararan ba a gari su da shanunsu sun rasa tudun dafawa. Muna nan tafa da nasihohinmu ga mata mai taken gare ki uwa musulma. Sannan kuma mu karkare da fanninmu na rayuwar amare a Ramadan. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da fatan kun sha ruwa lafiya, sannan mu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masallan magana kan ce ka sha kallo. Yau dai mun kai azumi na 8, kwanci tashi dai babu ya wajen Allah. Fatanmu Allah Ubangiji ya karɓa mana ya sanya mu daga cikin ‘yantattun bayinsa. Kafin mu tsunduma cikin shirin, bara mu gayyato shehun malami Malam Ali Dan Abba wanda zai shigo da tambihi a azumin rawatar Ramadan. Wato dai a cikin fannin mai farin jini da muke tattaunawa da malamai suke kuma yi mana tambihi kan yadda za mu gyara azumin mu.
Nasihar mu ta yau za ta karkata gare shi shine muhasabatun nafs. Mutum ya kalli kansa, ya kalli aikinsa, ya kalli rayuwarsa, ya yi tunani, ya yi ƙididdiga, ya yi lissafi game da sha'anin ibada. Idan ka zo kana yi, to lallai sai ka kula. Lallai rai ta yi dubi, ta kalla, ta gani, wai shin me ta gabatar ne saboda gobe, me ta aikata? Ko gashin holiya ka kawai ka yi sakaci saboda haka har rayuwar ta kare, yanzu kuma Allah zai zo, saboda haka in ma kai baka lissafa kanka ba, to Allah zai lissafa maka. To wannan ita ce muhasaba din.
Malam Ali Dan Abba kenan, sai a tara a shirinmu na gobe don jin wata gabar da malam zai dora. To yanzu kuma za mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan. A yayin da 'yan magana ke cewa siyasar wannan zamani tamkar katifar amarya ce mai ɗauko ta daban mai more ta daban. Masana siyasa sun fara sharhi da kuma tsokaci game da batun yadda 'yan shan kai, wato 'yan bani na iya, waɗanda ba a yi azumi na shekara da shekaru da su ba gwamnati ba, wanda kuma da zarar an kafa gwamnati suke ƙoƙarin shan kai domin shiga gwamnatin. To a wannan sabuwar gwamnatin ma an hangi irin waɗannan mutane waɗanda suka shawo kai suke yunƙurin shiga a dama da su, kuma ba tare da sun sha wahala a baya ba. Alhaji Sani Rogo wani masanin siyasa ne a nan Kano ya ce lamarin fa ba haka yake ba, domin gudunmawar da mutum ya baya ita ce take sanyawa ya shigo a dama da shi. Har ma ya ƙara da cewa ba kasafai ake ganin baƙin fuskoki a ba da gudunmawa a gwamnati ba. Amma ya ce idan ka ga baƙin fuska a wannan lokaci sun shigo gwamnati, to kai bincike, akwai gagarumin irin gudunmawar da suka bayar.
Ba mamaki idan an fara gwamnati nan zaka iya ganin wasu bakin fuska waɗanda wala Allah kuma ba a ma taɓa ganin su a cikin al'amuran siyasa ba. Yanzu misali zan baka, a cikin wannan gwamnatin da take tafiya ta yanzu ta gwamna Abdullahi Umar Ganduje, akwai mutanen da suke da manyan-manyan mukamai, waɗansu ma rufe ƙofa ake da su, amma ba su gamsu da yanayin inda gwamnatin take tafiya ba, amma kuma sun zo suna ba da gudunmuwa ta ƙarƙashin ƙasa, wanda ba mamaki nan gaba kuma idan an zo an fara gwamnati kaga wayannan mutane kuma su ma sun zo ana dama gwamnati da su. Mutane za su ga kamar cewa wayannan mutanen su ne waɗanda ake wa laƙani shan kai. To wasu ba shan kai suke ba, wasu gudunmuwa suke bayarwa amma a sirrance.
Alhaji Sani Rogo kenan, masanin siyasa a nan Kano. Ita kuwa ƙungiyar Zabarmawa mai suna Zabarkana Association of Nigeria ta nisanta kanta da wani labari da yake ta yawo na cewar an ɗebo wasu Zabarmawa daga jamhuriyar Nijar da za a yi amfani da su wajen tayar da zaune tsaye a lokacin zaɓe. Shugaban ƙungiyar Zabarmawa ta ƙasa reshen jihar Kano, Muhammad Sani Abubakar, ya ce dama can ba san Zabarmawa da fituna ba, kuma wancan batu na cewar an kwaso su domin dai tayar da hankalin al'umma a lokacin zaɓe, waccan magana fa ba ta da tushe ballantana makama. Da haka ya barrantar da kansu da wancan ikirari na cewa an ɗebo su an jibge tare da makamai don tada hankalin al'umma.
Lokacin da muka ji wannan rahoto cewa an ɗebo Zabarmawa daga Nijar, to wannan maganar ya yi matuƙar ta muna da hankali. Ba zabar mai bai da alaka da ta'addanci ko daba, amma kwasam sai muka ji cewa an ambaci Zabarmawan mu cewa za a ɗebo su daga Nijar a zo a yi wani harkar daba ko abin da ya ci kama da wannan. Shi yasa muka shigo mu cewa wayanda suka yi wannan rahoto to su nisanta Zabarmawa da wannan muguwar ɗabi'a da aka ambace mu da shi, ba mu da alaka.
Na kusa ko ta nesa.
Muhammad Sani Abubakar kenan, shugaban ƙungiyar Zabarmawa a nan Kano. To yanzu kuma sai mai sauraro ya gyara zama domin za mu shiga fanninmu na rayuwar amare a Ramadan. Ga dai tattaunawarsu da wata amaryar.
Sunana Fatima Idris. Ana Ramadan saura sati 6 ne da ɗan kwanaki a kai aure. Bayan mun gama iftar ɗinmu a masallaci muke yin isha'i. Daga nan mai asham, idan mun idar da asham, idan da ɗan wajen zuwa haka zai ja ni mu je ziyara kenan ko. Mun je mun ɗan yi ziyara dai, ba daɗewa muke ba gaskiya. Mun ɗan huta, sai na ce to ya kamata mu ɗan yi tilawa a tare dai muka yi gaskiya. Gaskiya a daren nake girki saboda ina tsoron in makara. Idan na yi girki da dare, da asuba in Allah ya tada mu kawai sai dai in yi warming ɗin shi in bashi ya ci, ma in ci nawa. Haka nake yi.
Tunda aka fara azumin nan, akwai ranar da kika makara kuwa?
Gaskiya ban makara ba saboda na sa abin a raina.
To da fatan kada zaƙin zaka feren soyayya mai gida da fere kabewa ya sanya ki yi wa habibinki kunun kifi. Allah ya sanya a dace. In ta ma dai malaman nan, wato Malama Zainab Jafar Mahmud Adam, ta shigo a fanninmu na nasihohi ga mata mai taken gare ki ‘yar uwa musulma.
A yau shirin namu zai yi duba zuwa ga wani hadisi da aka rawaito shi daga Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu an, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkanin wata mace wadda yake ta sanya turare sa'ilin da za ta fita daga gidanta ta wuce wasu gungu na mutane ko wasu mutane, liyajidu rihaha, domin su ji ƙanshin turaren nan da ta sanya, ta ja hankalinsu akan wannan turare, to sai wannan mace tamkar mazinaciya ce. Don haka a wannan riwayoyi guda biyu za mu fahimci girman laifin cewa mace musulma ta sanya turare wanda yake hanci zai riske shi idan ta fito ta wuce a gurin mutane. Haramcin fitan mace tana mai sanya turare a jikinta, turaren da hanci zai iya riskar ƙanshinsa idan ta gifta. Abu na biyu shine cewa lallai turare yana daga cikin abin da mace take da tasiri ko take samun yi wa namiji tasiri da shi kuma ta ja hankalin shi da shi.
Malama Zainab Jafar Mahmud Adam kenan, Allah ya ji kan malam. Ba sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Yanzu kuma sai jirgin tallafin BUA, inda jirgin ya soka ƙaramar hukumar Fagge, inda aka yi kayan tallafin abinci gida-gida, kuma daga cikin tawagar a wakilin Baka Noma yana ciki, ga makunshin rahotonsa.
Gidauniyar tallafin kayan abincin Buwan ta fara da unguwannin Fage A, Fage B, Fage C, Fage D, Fage D1, dukkaninsu a cikin ƙaramar hukumar Fagge. Haka kuma jirgin tallafin ya sauka a unguwar Gandun Albasa, kuma kamar yadda aka saba an baiwa magidanta kayan abinci gida-gida, har ma wasu suka dinga bayyana farin cikin su.
Na karɓa, ala saka da alkhairi, ala ƙara buɗi. An bani taliya da shinkafa da gero da mai da siga.
Da mu ce Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji ya tsare shi. Mugun ji mugun gani Allah ya kare shi.
A gaskiya tallafi an kawo, muna godiya sosai. Allah ya saka da alheri, Allah ƙara arziki.
Da yammacin ranar kuma an kai da faffan abinci wasu daga cikin asibitoci da ke nan Kano da kuma tsangayu da kuma wasu masallatan Juma'a, ciki kuwa har da masallacin Murtala. Wasu mutane da suke samun abincin a kullum sun yi filin Inda Ranka bayanin godiyarsu.
Sunana Yunusa Shu'aibu, nan masallacin Murtala. To ana ba mu take away da kunu da ruwa da dibino, ko yana taimaka sosai.
Ba abin da zan ce Ubangiji sai godiya. Allah saka da alkhairi.
Wannan abinci ana ba mu, madalla, mun gode, Allah saka da alheri.
To Allah Ubangiji ya saka wa Abdulsamad da alheri. Yanzu kuma sai garin Salahawa da ke yankin Duhu Badi a ƙaramar hukumar Gwarzo, inda wasu Fulani makiyaya suka koka ganin yadda suka wayi gari wani mutum ya zo burtalin siyasa da dukkanin bishiyu tare da ginin shinge ya kuma ci gaba da noma abinsa. Lamarin da ya tashi hankalin waɗannan Fulani makiyaya, suka kuma tashi haikan domin dai jin dalilin da ya sanya aka yi musu wannan ɗanyen aiki. Inda daga nan ne suka fara bibiya, da ƙarshe kuma suka gano cewar wai ana zargin ƙaramar hukumar da miƙa wannan burtali ga wannan ɗan taliki, kamar yadda suka ce shine da kansa wannan ɗan taliki ya shaida musu. Har ma sakataren ƙungiyar Fulani ta can garin Gwarzo, wato Muhammad Ismail Gwarzo, ya yi ƙarin haske kan wahalhalun da suke fuskanta wajen ganin sun dawo da burtalin hannunsu.
Duk da cewar sun ce ba sa cewar wannan burtali nasu ne, a'a, illa iyaka dai dokar ƙasa ta tabbatar da cewar burtali na makiyaya ne, a kuma basu su kiwon su.
Mu dai matsalar mu Fulani ne mazauna Salahawa, yankin Duhun Baki. Saboda haka mun waye gari tsawon shekara guda kenan da ganin wani tsoho ya zo yana sare mana bishiyoyi da ƙayoyi, ya mai da gurin gona. Mun rubuta takarda zuwa ga kwamishinan 'yan sanda, su ma sun nemi mu 'yan sandan, suka ce sai mun je mun nemo vacation letter daga ma'aikatar gona. Muka je aka rubuta takarda, muna roƙon ita hukumar 'yan sanda da ta tura a je a wannan maslaha da a tashi wannan mutumin. Saboda haka su kira ga local government da su tashi wannan mutumin. Har yanzu local government sun ki su tashi shi daga wannan gurin.
Yanzu haka dai wannan magana tana gaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a nan Kano ta Global Community for Human Rights Network. Kan haka ne ma muka tuntuɓi wani jami'i a wannan hukuma, wato Muhammad Siraje Rima, wanda ya shaida wa Inda Ranka cewar tunda wannan lamari ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kuma ga dukkanin shaidu da ya kamata a ce Fulanin sun mallaka, to babu abin da ya rage face su garzaya zuwa kotu.
Mutanen nan mun an kawo mana korafi, dama maslaha ne burin mu kira waɗancan site ɗin mu zauna da su mu ga menene abin. To amma a bayanan da suka yi mana da kuma takardu da muka gani, mun tabbatar da cewa duk wasu ƙoƙari sun yi. Haka yanzu gaskiya abin da ya kamata za mu yi ƙoƙari mu tattara mu tafi kotu, domin ita ce uwar kowa, domin mu ga abin da ya kamata an yi adalci shi.
Kan wannan batu dai filin Inda Ranka ya yi ƙoƙarin jin ta bakin shugaban ƙaramar hukumar Gwarzo ta wayar tarho, inda muka yi masa waya bai ɗaga ba, amma dai mun aike masa gajeren saƙo, shi ma har yanzu babu amsa. To insha Allah za mu ci gaba da bibiya, Allah ya sa ne ma rabo ne. To su ma dai masu filaye awon gwamnati da ke kusa da inda ake aikin tashar jirgin ƙasa a can unguwar Zawa Ciki a nan Kano sun koka tare da neman mahukunta da su shiga tsakaninsu da kamfanin da kuma ma'aikatan da ke aikin titin jirgin ƙasan. Saboda yadda suka ce an fara yi musu kutse, har ma an fara rushe musu gine-gine ba tare da biyan su diya ko kuma sauya musu wani guri ba. Waɗanda suke zargin akwai falauje jikin naɗi kan yadda wannan aiki yake tafiya. Kamar yadda mai magana da yawun kwamitin masu filaye mai suna Kawu Suleiman Muhammad ya yi wakilin Abba Isa Muhammad ƙarin haske.
Abin da ya kawo wannan korafin shine duk mun zauna da waɗannan mutane akan cewa sun tabbatar mana da cewa sun zo sun ga waje, an yi musu design ɗin kowane fili waɗanda railway ta bi ta kai. Sun tabbatar mana da cewa kan su taɓa za su biya mu. Muka waye gari shekaran jiya da magarba suka zo suka dinga rushe mutane kangwaye. Abin da muke so gwamnati ta shigo ta duba, a zo a jaddada wannan alkawari da aka yi.
To shi ma dai guda daga cikin waɗanda ake zargin an rushe masa kangonsa, Alhaji Nura Umar na Singa, ya ce ya kashe maƙudan kuɗaɗe a wajen ginin da yake yi. To amma dai rana ɗaya an rushe masa wannan katafaren gini da yake yi.
Mun gama ginin mu, mun sa kyamare, mun yi komai, ba notice, ba sanarwa, ba komai. Muka wayi gari da safe, kafin da yamma sun zo sun rushe mana gurare.
Kan wannan batu ne wakilin mu Abba Isa Muhammad ya ziyarci ma'aikatar ƙasa ta jihar Kano. Sai dai duk ƙoƙarin da wakilin namu ya yi don jin ta bakin mai magana da yawun ma'aikatar Malam Murtala bai cimma ruwa ba. Domin dai an ce masa mai magana da yawun hukumar ya tafi hutu. Haka ne sanya wakilin namu ya yi ƙoƙarin jin ta bakin babbar sakatariyar ma'aikatar, shi dai PA ɗinta ya ce a haɗa wakilin namu da wani ƙusa a ma'aikatar. Amma dai ya ce ba za a naɗi muryarsa ba, sai dai a nemi mai magana da yawun hukumar, kuma aka sake ƙoƙarin neman sa, amma dai wayarsa ba ta tafiya. Bayan haka ne wakilin namu ya tuntuɓi Injiniya Garzali, wanda shi ne wakili a ma'aikatar sufuri mai lura da yadda aikin ke gudana, amma dai shi ma bai amince da a naɗi muryarsa ba. Sai dai ya ce aikinsu kawai shine a ba su filaye domin gudanar da aikin, amma batun biyan diya ba su da haƙƙi na cewa komai akan wannan batu. Abin mamaki dai shine yadda kowane ɓangare ke ƙoƙarin yin gum da bakinsa game da wannan lamari. Amma dai za mu ci gaba da bibiya don tabbatar da adalci akan wannan batu. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wani matashi ɗan unguwar Ɗorayi. Wannan matashi dai ya game da lalura a lokacin zaɓe, domin kuwa an sare shi da kuma karyewa a cinya. Yanzu haka dai wannan matashi yana asibitin kashi na Dala, kuma an ce sai an nemo kuɗi ₦100,000 da ɗoriya a matsayin kuɗin da za a yi masa gwaje-gwaje domin ci gaba da kula da lafiyarsa. ‘Yan uwansa da iyayensa sun ce ba su da wannan kuɗi kuma ba su da yanda za su yi. Da haka suka shigo da takardarsa suke roƙon ku ya bayan Allah da a samu a taimaka. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takardar Halim Musa, ita ma dai daga asibitin kashi na Dala. Mahukuntan asibitin kashi na Dala suka nemi da sai ta nemo ₦900,000 da ɗoriya a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kula da lafiyarta. Sannan kuma filin Inda Ranka ya karɓi takardar wata ɗaliba da ta nemi a sake sunanta. Wannan ɗaliba ne ta samu gurbin karatu a kwalejin FCE da ke nan Kano. Take neman bayan Allah da su taimaka mata da ₦36,000 a matsayin kuɗin registration. Da fatan bayan Allah za a taru a taimaka.
Dai kuma abin da ya sauka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, rashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki, musamman ma Abdulkadir Yusuf Gwarzo, Abraman Hamis na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sadar na ku. Ni kuma Yusuf Al Abdullah ke cewa Allah ya karɓi ibadunmu. Amin summa amin.